KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
A ci gaba da bukukuwan murnar cika shekara 34 da ƙirƙiro jihar Kebbi, a yau Laraba 27 ga watan 8 shekara ta 2025, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ya karɓi bakuncin manyan malaman musulunci na ɓangare daban-daban a fadar gwamnatin jihar Kebbi da ke nan cikin garin Birnin Kebbi. A cikin tawagar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, akwai tsohon gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari, sakataren gwamnatin jiha, Alhaji Yakubu Bala Tafidan Yawuri, kakakin majalisar dokoki ta jiha, Right Honorable Muhammad Usman Zuru, kwamishinoni, manyan sakatarorin dindindin, masu baiwa gwamna shawara da dai sauran 'yan siyasa. A nasa jawabin murna wannan karamcin da ƙungiyoyin addinin musuluncin jihar nan sun ka shirya samun zaman lafiya da ci gaban jihar nan, a Sheikh Ladda Bunza cewa ya yi.
Gaɓoɓi da tare da shi na gudanar da gwamnati da kuma manyan maluman da aka gayyato da jagororin mu na addini domin a haɗu a yi wannan addu'a. Addu'a abu ne mai kyau. Wannan tunanin na yi addu'a, in an kyautata niyya, an yi don Allah, an yi abu mai kyau wanda Allah yake so. Ina fatar Ubangiji Allah ya kyautata niyoyin mu ga ayyukan da muka yi saboda mu samu ladar su duniyar mu da lahira. In girma gwamna, kamar yadda ka ji, wasu jama'a ne suka yi wa fafatuka su yi maka aiki. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan aiki ya zama karɓaɓɓe, ya zama cikin mizanin hasanati namu baki ɗaya. Sannan abin da manufarsu a yi addu'a saboda ƙara cin nasara. Ka ci nasara gwargwado wurare daban-daban. Abin da aka fata, Allah ya ƙara baka nasara da ciyar da wannan jiha gaba, addininta da mu'amalolinta da sana'o'inta da sauran al'amuran rayuwar mutanen jihar Kebbi. Muna fatan Allah ya ƙara baka nasara, Allah ya taimake ka cikin zangon da za ka riƙe ta daga da ka fara zuwa shekara 8 har Allah ya kadari ka mika jihar ga wani. Muna fata kowane na za ka mika, Allah ya sa ka mika daga mai ganin tausanmu, wanda ya san ciwon mu, wanda ya san girman addinin mu da zamantakewa.
Da aka kira shi domin gabatar da tashi addu'a, a Sheikh Sani Birnin Kudu ya yi tasa addu'a kamar haka.
تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قائدين، واحفظنا بالإسلام راكدين، ولا تدع فينا عدوا ولا حاسدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Shi ma Khalifa Ahmad Muktar ya gabatar da tashi addu'a kamar haka.
Mai tsarki da aka karanta, Allah shi karɓi ayyukanmu. Abubuwan da malamai suka faɗa, musamman Malam Aliyu Ladda, irin alheruka da ya faɗa na mai girma gwamnan jihar Kebbi, Allah ya tabbatar da su. Kuma muna tabbatar, muna roƙon Allah, Allah ya bai jama'a. Sai a cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Daga bisani an baiwa Walin Gwandu, a Sheikh Muktar Abdullahi, shi ma ya yi tasa addu'a ne kamar haka.
علينا إنك أنت السميع المجيب، واغفر لنا وللذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في بلادنا وبارك لنا وفي ذرياتنا وفي كل شيء ننتفع به يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
وحبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وسدد سادتنا لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. وزدهم قوة في الخير يا ذا الجلال والإكرام. وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واهدنا إلى صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Daga ƙarshe an gayyaci shugaban malaman na jihar Kebbi, a Sheikh Abdulrahman Isa Jega, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Kamar yadda 'yan uwana suka gabata ga addu'a, addu'a ga wannan jiha tamu da ƙasarmu, an yi addu'a ga mai girma gwamna. Muna fatar abin da aka yi Allah shi karɓa. Mu karanta Ayatul Kursi gaba ɗaya. Allah ka kiyaye mana wannan shugaba namu, mai girma gwamnan jihar Kebbi. Abubuwan da sa gaba na alkhairi, Allah ka bashi nasara. Duk abin da ka san ba alkhairi na ba, kada Allah ya zama girma gwamna gare shi. Muna roƙon Allah ya ci da shi gaba ga abubuwan da ya yi. Muna roƙon Allah ya ci da shi gaba ga inda ya tasamma. Da suka yi ayyuka, daga cikinsu nan akwai shi Alhaji Usman Nasamu Dakingari. Muna roƙon Allah shi taimake su. Abubuwan da aka yi na daidai, Allah shi ba da sakamako na alkhairi. Abin da aka yi kurakurai, Allah shi yafa ne. Bayan Allah suka faɗa ga wannan aya, in aka karanta ta so biyar, duk abin da ake son a ture, ko duci na ana iya ture shi. Ya Ubangiji, ka taimaki mai girma gwamna. Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Allah ka kiyaye mana ƙasar mu. Allah ka aza shugabannin mu ga abin da ka amfani su ya amfane mu. Allah ka aza su ga abin da a daidai. Allah ka jawo akalar su ga daidai. Allah kada ka ba su dabarar su. Allah muna roƙonka, wannan damana ta mu Allah ka sa mata albarka. Manoman mu Allah ka ba su nasara. Makiyayan mu Allah ka ba su nasara. Yan kasuwan mu Allah ka ɗora abin da ya kare, Allah ka ba su nasara. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Marigayen mu Allah ka gafarta musu. Muna roƙonka ya Ubangiji, Allah ka yi mana gudunmuwa. Allah ka kwanta sa mana hankali. Allah ka shirya mana iyalanmu. Allah ka shirya mana iyalanmu. Allah ka shirya da shugabanninmu. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Kafin rufe taron, kwamishina mai kula da lamuran addini na jihar nan, Architect Muhammad Sani Aliyu, ya gabatar da nasa godiya kamar haka.
Shine isar da godiya ta musamman na hidima da ƙoƙari da aka yi ta yi kuma ake yi, kuma aka ga ya cancanci a halar wannan wuri da muke. Na farko, with your permission, zan isar da godiyanmu, ina nufin a madadin malamai, godiyanmu ta musamman ga former gwamna na wannan jiha tamu, Alhaji Usman Nasamu Dakingari, don tun farko shi ya sanar da mu lokacin da ya ƙaddamar da kwamiti na malamai, wani salo na siyasa da ba mu taɓa gani ba sai wannan lokaci da ka zaɓe shi DG na campaign, ya ƙirƙiro kwamiti na malamai da za su himmantu wurin yin addu'a da kuma ilmantar da mutane game da alkhairai da yake tsinkaya. Kuma ya yi ta tabbatar muna da yin alƙawula da cewa yana da tabbaci za ka ci gaba daga inda ya tsaya. Kuma Allah ya ƙaddari malamai gaba ɗaya suka rungumi wannan kira, aka kuma yi abin da ake, Allah cikin ikon shi ya ƙaddari aka samu nasara. Mai girma gwamna, muna tabbatar ma Allah cikin ikon shi ya ƙaddari duk abun da ya faɗi lokacin da ake kamfen, mun ga tabbatar shi. Na farko na cewa za ka ci gaba da abun da ya zamo yana yi na karramawa ga malamai, sai muka ga fiye da haka nan.
Na biyu, na cewa za ka zamo gata ga malamai da addini kamar yadda ya himmantu wurin yi lokacin da yake. Your Excellency, sai muka ga fiye da hakan. Ɗaya daga cikin abin da ya ba malamai gaba ɗaya na wannan jiha mamaki shine rangadin da ka yi local government, local government na godiya ga al'umma da suka zaɓe ka, suka aza ma trust na cewa suna ganin da taimakon Ubangiji za ka share masu hawaye. Inda duk ka je, farkon abun da kake yi shine ganawa da malamai da sarakuna cikin ɗaki, wanda abu ne da ba a taɓa yi ba. So wannan karramawa, Allah ya san da yawa daga cikinsu sun yi ƙirƙiro majalisu da ake ta addu'a da isar da godiya da fata alheri gare ka. Sannan kuma mai girma Usman Nasamu Ɗakingari, lokacin da ake kamfen yana ta faɗi inda duk ya je cewa yana da tabbaci ciyar da jiha gaba da za a yi, za ka ci gaba da abin nan da ya faru. Kuma Allah cikin ikon shi sai ya kaddari kowa daga cikinmu yana shaida cewa garuruwanmu ana nan ana yin abubuwa na alkhairi. Har sun ka tsinkayo cewa Allah ya kaddari waɗanga alkhairai sun shigo lokacin da ake shekara ta 34 da kirkiro jiha, suka ga ya kamata mu haɗu a gode ma Allah a kuma ƙara yi ma addu'a. Muna fatar wannan tunani nasu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masu kyakkyawan sakamako. Mai girma gwamna, muna fatar Allah ya ƙara ma nasara. Allah ya yi ma kariya. Duk wani abu da kake tunani wanda yake na fargaba, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nisantar da shi daga gare ka. Allah ya ma kariya ta bango wanda bai tunkuduwa ga duniya gaba ɗaya in ta taru. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aza ka bisa ga abin da zai zama alkhairi ga al'ummarka. Allah ya sa shugabancin da ya ɗora ma na al'ummarka ya zamo dalili na samun ka ga rahama shi gobe kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ƙarfafa ka, ya ƙara ma kariya, ya ƙara ruha ma asiri duniya da lahira. Malamai kuma muna roƙo, muna fatar addu'o'i da aka yi da alamomi, karatun da aka yi na Alƙur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya muku kyakkyawan sakamako. Allah ya sa karatun da aka yi da addu'o'in da aka yi su zamo dalili na ƙarin samun tabbacin zaman lafiya cikin wannan jiha ta. Allah ya sa sauran abin da ya rage muna na rayuwa ya zamo albarka bisa albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
A nasa jawabin murna wannan karamcin da ƙungiyoyin addinin Musuluncin jihar nan sun ka shirya, Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu cewa ya yi.
Dubawa a nuna a ce a wani lokacin wani an kai kaza, lokacin wani an kai kaza, to shine demokaradiyya. Kamar da Ɗakingari ya yi na jagorancin wannan, kuma yawa mutane alƙawulla, kuma bakin gwargwado alƙawullan nan da ya faɗa ma mutane sun bayyana, kowa ya gani. Gehen uwayen sarakuna sun gani, gehen malumman mu sun gani. Saboda haka ina ƙara ba ku tabbacin cewa kamar yadda na sha faɗa, wannan gwamnati gwamnati ku ce. Wasu abubuwa ba mu iya sanin su sai an ba mu labari, saboda abubuwa ne waɗanda suka faruwa wurare daban-daban. Wani lokaci kana shugaba ba za ka iya sanin wani abubuwa. To dalili shine shugabanni suka tuntuɓa cewa akwai abu kaza, akwai abu kaza, akwai abu kaza. Shi da abun nan hakan jawo hankalin gwamnati da shugabanni. Shi yasa an kai gwamnati, an kai mata kwamishinoni, an kai mata advisors, an kai mata chairmomi na local government. Duk mun buɗe gwamnati ne, kwamishina 28 garan. Na yi wannan ne saboda in buɗe gwamnati. Inda an ka fito wasu local government ko kwamishina ba su da, amma mun zo mun buɗe. Wani wuri muna da kwamishina ɗaya, wani wuri biyu. An yi ne don a buɗe gwamnati. Muna da SA SA, muna da advisors, akwai ciyamomi na ƙananan hukumomi, akwai kansiloli. Duka waɗannan wakilai ne na gwamnati. So wani abu ba a iya kai ga gwamna kai tsaye, amma in aka biyo ta shugabanni ana kai ga gwamna don gwamna ya san abin da annan.
Mun yi abin da alƙawalin da muka ɗauka tsakaninmu da ku na ma'ayyin ma'aikata addinin Musulunci, mun yi mata permanent secretary, mun yi daraktoci, mun yi duka, mun yi kuma mun yi zakka dai sauransu, duka abubuwan nan da ya cikin a ma'aikata harkokin addini take. Mu samu isani da kowace saboda su ji daɗin tafiyar da aikin su yadda ya kamata. Kebbi, ko ana so ko ba a so, in dai magana ta addini ta zance Najeriya nan dai jihohin Arewa, dole sai an sa Kebbi ciki kuma sahun gaba. A ganin mu na shugabanni, ba mu da dalilin da za mu sami wasa da sha'anin addini. Za mu ci gaba da duk abin da za mu yi wanda zai sa addinin Musulunci ya ɗaukaka. In Allah da za mu sa hannu a ciki mu tabbatar da cewa a sha'anin addini an taimaka mishi. Kuma ina amfani da wannan dama in ƙara gode muku goyon bayan da ake ba duk abin nan da ake ta yi. In fa babu goyon baya, to abubuwan nan ba za a same su yadda aka so ba. Amma goyon bayan ku shine wani abu shi an da muhimmanci, saboda jagorori ke shi yasa sauran al'umma kuka ganin sun biyo baya, saboda kun nuna cewa a abin nan da gwamnati ko abin nan da gwamnatin nan take yi ko gwamna yake yi ya yi daidai da abin da al'umma suke so. Saboda haka addu'o'i waɗanda an kai mana, mun gode, kuma still muna ƙara roƙon a ci gaba da addu'o'in nan da ake. Kowa ya sani bakin gwargwado abin da ya shafi sha'anin addini, in dai an waɗa mani na jiya na yi alƙawari, ina cika shi. Dalilin da zan yi alƙawari ban cika ba sai dai mantuwa. Ya san Allah ya mini ruhin asiri. To saboda haka ruhin asirin nan da Allah ya mini, ya yi min shi ne saboda yana da dalilin da ya sa yi shi. So ba mu jin wuyar taimakon addini, ba mu jin wuyar taimakon al'umma. Shi yasa ne da duk abin da an na taimako, in Allah da za mu ci gaba da yi. Daga ƙarshe muna ƙara godiya da irin addu'o'in da aka yi da goyon baya, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gode.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Ƙarshen rahoton kenan daga fadar gwamnatin jihar Kebbi, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.